Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 40. Kaisa ce ta fito daga wanka, ta tsaya gaban madubi tana kallon kanta. Tambayoyin da baba ya mata da amsoshin da ta bayar suka fara dawo mata. Gimbiya, tsakani da Allah kina son Ashraf? Ta ɗan ja lokaci kafin ta amsa masa da e da ƙaramar murya wanda ta ga ƙoƙarin spikar wayar ma da ya naɗi muryan ya tura kunnen baba. Kin tabbata? Ta sake amsawa da e, tana gyaɗa kai kamar yana kallon ta, duk da kuwa abin da ke fitowa daga bakinta ya bambanta da abin da ke zuciyarta. Zainab, kin tabbata ba don Nura ya dawo kika amince da Ashraf ba? Wato ma har sun yi hirar Nura? A'a baba, kin san ba na son ƙarya, Gimbiya. Baba, gaskiya na faɗa, ta faɗa da muryar da ta san zai shige shi don ya tabbatar da gaskiyarta. To shi kenan, zan yi addu'a a kai, duk hukuncin da na yanke za ki ji a wajen abbanku. Yau kwana 5 kenan da dawowar Ashraf daga wajen babanta. Ya zo ya duba ta sau ɗaya, ba wani maganin kirki suka yi ba sai tsokanar ta da ya ta yi wai babanta ya sa shi a hot seat yana kwaikwayon yadda babanta ke magana. Thank God ma dai bai mata maganar banza irin na wancan karan ba. Tana shafa mai wayar ta ya shiga ƙara, tana ɗauka sai ta ga nambar Nura. Mai zi, wani labari ne marar daɗi nake ji yanzu, wai an ba da ke wa Ashraf? Ashraf ɗan gidan Alhaji mai kuɗi fa, mai kamfanin Wali Group. Au, abin da ka ji kenan? Ni kuma ba ni da masaniya akan haka. Kar ki gaya min maganar banza Zi, wanda ya faɗa mini ba zai yi ƙarya ba. Wato don ki ɓata min rai shine kika manne wa ɗan iskan nan Ashraf? To wallahi sai na faɗa wa baba. Idan ya ji halinsa na san ba zai taɓa yarda ba. Bismillah Malam Nura, ka faɗa. Ta kashe wayar. Ta yi shiru tana ƙoƙarin daidaita bugun zuciyarta don ta ɗan tsorata da abin da ya faɗa. Kar fa da gasken ya je ya kira baba. A wajen Tahir Nura ya ji batun Ashraf zai yi aure, lokacin da ya tambayi yarinyar da zai aura, sai description ɗin yarinyar ya matching da Zee ɗinsa. Ya tsarge wa Tahir komai kan Zainab tsohuwar budurwarsa ce. Tahir ya tambayi dalilin rabuwarsa da kuma halayenta, Nura ya faɗa masa komai. Tahir ya ce ya san abin da zai yi.
Lokacin da Nura ya kira Baba,
ya faɗa masa gashi gashi ya ji an bayar da Zainab wa wani ɗan iska. Sai baba ya ce masa, in dai mutumin da na ba wa ‘yata ba kai ba ne, babu ruwanka da ni. Aniyarka ta bi ka Nura, tunda yanzu ma farautar farin cikin ‘yata kake, Allah ba zai bar ka ba. Ya kashe wayar yana sa wa ransa abin da Nura ya faɗa ƙarya ne, hassada ce kawai irin nasa da baƙar zuciya. A ɓangaren Dad ɗin Ashraf ma, wata namba ce ta tura masa saƙo, wai ko ya san da cewa yarinyar da ɗansa zai aura ‘yar ɗariƙa ce, har maulidi suna yi a gidansu, wai Ashraf bai dace da yarinyar ba. Dad abin ya bashi dariya. Saƙon ya fi kama da mace ce ta turo, ko cikin ‘yan matan da Ashraf ke kwashe-kwashensa ne, wa ya sani. Ya kira nambar ya fi sau uku ba ta shiga. Ƙarshe ya share text ɗin ya ci gaba da mamakin saƙon da wanda ya turo saƙon. Babu mamaki wanda ya san Zainab ne ya turo. Mutane yanzu sai a hankali. Bayan kwana ɗaya aka sake turo text, wai ko ya san yarinyar da Ashraf zai aura tana da wani saurayi da ta fasa auren shi bayan ta cinye kuɗinsa? Ikon Allah, Dad ya furta bayan ya karanta text ɗin. Ya kira numbar ya ji ta a kashe, sai ya rubuta reply. Idan aka sake turo masa saƙo makamancin wannan, zai sa a binciko masa mai nambar a maka shi kotu saboda cin zarafin sirikarsa da yake yi. Daga nan aka daina turo saƙon. Ko ma waye idan aka sake turo irin saƙon nan, sai ya sa an binciko masa shi ko ita. Tun ba su ji daga wajen baban Zainab ba, ana ta ƙoƙarin kawo rigima. Kai, ka tsoraci ɗan Adam. Ranar da Abba ya kira shi ya ce baban Zainab ya amince, ji yayi kamar an masa albishir da aljanna tsabar farin ciki. Sati 3 kawai aka saka. Sati 3 ya rage Zainab Ƙayyisa ta auri Ashraf mai kuɗi Abubakar. Idan ta tuna wannan sai ta ji wani fargaba. Tana Abuja aka kai kayan na gani ina so, a waya aka faɗa mata. Ko Dad ne ya saka wa Ashraf zuwa wajenta dole, yanzu kullum sai Ashraf ya zo. Wani lokaci su rabu ta daɗi, wani lokaci kuma su rabu da faɗa. A bakinsa ta ji wai ba za a yi wani biki ba, hatta reception da Hajiya ta ce a yi a Abuja, Dad ya hana. Daga Jos idan aka ɗaura aure shi kenan. Don't worry, Dad ba zai hana mu zuwa honeymoon ba, ya faɗa mata yana dariya. Ƙarshen hiran kenan ranan. Hajiya ke haɗa mata lefenta, amma duk da dai tana jin wayan da take da masu kaya da kuma ɗan fita da take akai-akai. A ɓangaren Hajiyan babu wani energy sosai kamar yadda ta sa lokacin da take haɗa kayan su Sabira. Dad ya ce baya son kayan ɗaki, akwai komai a gidan. Duk da haka baba ya ce bai yarda ba.
Sai da Abba ya kira ya masa bayanin almubazzarancin za a yi idan aka ce za a sai gado da kujeru, don babu inda za a saka kayan tukunna. Sannan ya haƙura ya ce zai zuba mata kuɗin kayan ɗakinta a account. Hakan ma bai yarda ya zauna haka ba fa, sai da ya mata akwatuna guda uku na kaya, wai kar a yi wa ‘yarsa gorin ba ta da gata. Zaidu ke gaya mata komai. Ya ɗauki hoton kayan ya tura mata lokacin da aka kawo su. Saura sati 2 biki za ta koma Jos, daga nan ita da dawowa Abuja sai an ɗaura aure. Ana gobe za ta tafi Jos, wani abin tashin hankalin ya faru. Jiya Asabar Hajiya ta shiga ɗakin Sabira tana goranta mata wai gashi can an ɗaura auren Khalid da wata ‘yar uwarsa. Ta dinga mata masifa wai ga can Hajiyar Khalid nan tana mata habaici a status. Sabira, kin sa yanzu kowa zagina yake a gari. Da kika kaso aurenki, ai gashi can ɗan halak ya auro wacce za ta zauna da shi. Maganganun Hajiya suka birkita Sabira. Dama already she's depressed. Babu wanda yake ta tata a gidan. Hankalin Abba ma kucukam ya bar kanta ya koma kan auren Zainab da za a yi. Bata san me Khalid ya faɗa wa Dad ba, aka rufe maganar ta, babu wanda ya ƙara maganar sulhu tsakanin su. Ranan ta sha kuka kamar idanunta za su zazzago, idanunta har rufewa suke lokacin da ta tura wa Khalid saƙo. Tunda ta ga alama yana karanta saƙonta, wayar ne baya ɗauka. Ta tura masa saƙo cewa tunda ba zai yafe mata ba, za ta bar masa duniyan gaba ɗaya. Shi yana can yana angwancewa da amaryarsa Aisha ya tsinkayi text ɗin Sabira. At first ya ɗauka ta tura ne don kawai ta tsorata shi, don ya yi aure. Amma sai zuciyar shi ta bashi karfa da gaske take, don text message da take tura masa sun nuna she's desperate to have him back. Ya kira numbar ta ya ji a kashe. Har zai haƙura sai kuma ya kira Khalifa ya tambaye shi ko Sabira tana lafiya. Shi ma Khalifan yana kwance da guntun damuwarsa, Khalid ya dame shi da tambayar wata Sabira. Probably tana ɗakinta, ya faɗa da sigar ko in kula ɗin nan. Please ka confirm ko tana lafiya. Ta tura min message wai she's going to commit suicide. Suicide kuma? Khalifa ya miƙe da sauri. Tun daga ɗakinsa ya fara kiran sunan Sabira. Ya zo ɗakinta yana bugawa shiru, ƙofa a rufe. Salim ya fito yana masifa wai ya dame shi, bacci zai yi. Hajiya, Hajiya, ina extra keys ɗin ɗakin Sabira? Menene wai? Salim ya tambaya da haushi. Yanzu Khalid ya kira ni wai Sabira ta ce za ta kashe kanta. Yana magana yana yin ɗakin Hajiya a gigice. Kaisa da Maryama suka fito da gudu. Kafin ka ce me, aka fara buga ƙofan ɗakin saboda an rasa extra key. Ko da yake rikicewa ma yasa an manta ina ake ajiye keys ɗin. Hajiya da ta fito daga banɗaki ta fara kuka. Tana tsaka da bayan gida ta tsinkaye muryan Khalifa, ta yi tsarki a gigice, ko wanke hannu da sabulu bata yi ba ta fito. Sai faɗin ta shiga uku take. Abba bai dawo ba, lokacin ƙarfe 9 ne na dare. Da ƙyar aka ɓalla ƙofar aka fara rige-rigen shiga. Hajiya ganin Sabira kwance ta fara faɗin ta mutu ko? Salim, ta mutu ko? Abubakar, ta mutu ko? Sai sumbatu take. Maryama da Ƙayyisa suka fara kuka. Khalifa da Salim suka ɗauki Sabira ruwa-ruwa suka yi waje da ita. Bakinta duk kumfa, ga empty roban Hypo a gefe wanda ko ba a faɗa ba shi ta sha. Da Salim da Khalifa duk babu wanda ya iya tuƙi, sai direban gidan ne ya ja su. Allah ya sa ma bai yi bacci ba. Yana tare da mai gadi suna hira suka ji hayaniya daga cikin gida. Kaisa ce ta bi su bayan Salim da Khalifa. Ita Hajiya gaba ɗaya ta zama confused, sai sumbatu take, Maryama ta riƙe ta tana ta kuka ita ma. Mai gadi ne ya kira Abba ya faɗa masa gida fa ba lafiya. Ya tambayi lafiya, ya ce masa Sabira ce ba lafiya. Yana tare da Dad ya samu saƙon, jikinsa ya bashi akwai matsala, don kuwa maganar auren Khalid ɗin ma suka yi, don sai yau ne Dad ke gaya masa yadda suka yi da Khalid ɗin bayan ya samu zama da shi. Hajiyar Khalid ce ta ce bata yarda ya mayar da Sabira ba har sai ya auri wata. Kuma a lokacin ma Hajiyar tasu ta riga ta zaɓa masa mata, ‘yar ƙanwarta. Dad ya ce da Abba, yaron nan yana da tarbiyya Alhaji Sani. Ce min yayi, "Daddy, saboda kai zan mayar da Sabira, amma sai na cika umarnin mahaifiyata. Idan har iddarta ya ƙare kafin na yi aure, zan sake aurenta matuƙar ta shirya aurena a yadda nake da gazawata." Suna tsaka da labarin kiran wai Sabira ba lafiya ya shigo. Abba ya sallama da Dad, wanda ba don ƙafarsa ba, da zai bi Abban su je gidan tare, don yanayin wayar ya nuna akwai matsala. Abba na tafiya, Dad ya tura kekensa cikin gida yana kwalawa Ashraf kira. Mom ta fito tana faɗin yayi bacci wai kansa ke ciwo. Uyuni, lafiya? Ki taso shi, an ce Sabira ba lafiya, ya bi bayan abbansu ya tabbatar ya isa gida lafiya. Yanayin maganar ya sa bata Musa masa ba, ta haura sama don ta taso Ashraf. Dukansu uku addu'a ne a zukatansu, kowa fata yake Sabira ta rayu. Kaisa ce kaɗai ke hawaye, amma mazan idanunsu sun kaɗa amma babu hawaye. Ka kira Abba? Salim ya tambayi Khalifa. Babu waya a hannuna. Kawu direbansu da ke tsaye can gefe ya ciro wayarsa ya ce bari in buga masa. Yana bugawa kamar dama jira ake, Abba ya ce kuna wani asibiti?
Ya faɗa masa. Abba ya ce, "To, suna zuwa." Zuwa minti 30 an cika a wajen ana ta koke-koke. Hajiya ma da Abba ya ce kada ta zo, sai da ta saka Ashraf da ya je gidan dole ya kawo ta. Hajiya kan be dramatic Allah, sai cewa take idan Sabira ta tafi ita ma binta za ta yi. Abba ya gaji da sumbatunta ya ce, "Halima, idan ba za ki iya yi mata addu'a ba, Khalifa zai mai da ke gida." Da wannan ta samu ta nutsu tana ta karanto addu'o'i kala-kala, wasu ma ba daidai ba. Idan ta kama salati kuwa, ba don cikin tashin hankali suke ba, da sai sun yi dariya don kwaɓa salatin take anyhow. Ta zauna, ta tashi, ta yi tafiya. Allah ya sa ma Maryama ta kawo mata hijabi kafin su tafi, don kayan bacci ne a jikinta, gashi yadda take da ƙiban nan kayan ya kama jikinta sosai, gaba da baya da tumbi duk sun fito. Hijabin ma sai janta yake saboda na Maryama ne, kuma Maryama ta fi ta tsayi. Kusan awa 2 kafin likita ya fito ya ce zai yi magana da Abba. "Doctor, ta mutu ko?" Likitan ya girgiza kai. "Da gaske kake bata mutu ba?" Hajiya ta faɗa a rikice. Bai amsa mata ba ya wuce. Salim da Khalifa suka riƙe Abba suka bi bayan likita, don Abba ma ya karya, hannunsa har rawa yake. Hajiya ta bi bayan su tana share hawaye, Kaisa ta riƙo ta. "Hajiya, ki bari za su fito yanzu." "Ke, sake ni!" Ta daka mata tsawa. Bata karya ba ta sake cewa, "Dan Allah Hajiya, ki bari su fito." Ashraf ya riƙo ta shi ma ya ce ta yi haƙuri ta zauna. Sai a lokacin Hajiyar ta dawo ta zauna. Suna shiga ofishin likita da suka zauna, likita ya fara musu bayanin Sabira bata mutu ba, amma ƙwaƙwalwarta ya shiga shock, yanzu haka ta shiga comatose stage. Sun yi iya ƙoƙarinsu a kanta, saura su jira farfaɗowanta, ko yanzu, ko gobe, ko jibi, ko lokacin da Allah ya farfaɗo da ita. "Babu lokacin farfaɗowan kenan?" Abba ya tambaya da ɗan ƙarfin gwiwar da ya rage masa. "Normally, irin wannan cases ɗin ana iya farfaɗowa cikin kwanaki, amma a rare cases yana iya zarce haka. Abin da za ku mata shine addu'a. Then gaskiya hayaniya ba zai farfaɗo da ita ba. I will suggest mutum ɗaya ko biyu su zauna kusa, amma ba ma son unnecessary noise." "Mun gode, doctor. Za mu iya ganin ta kafin mu tafi gida?" Abba ya tambaya yana fawwala wa Allah lamarinsa. "Sai dai daga nesa, don ba za ku shiga ciki ba, saboda ba ta son hayaniya." Lokacin da suka fito, Hajiya ta yi sauri ta tare su da tambayar mai likita ya ce. Abba ya ce Salim ya mayar da sauran gida, shi da Khalifa za su tsaya. "Babu inda zan je Alhaji, sai na ga ‘yata." "Halima, ku wuce gida, umarni ne ba magana ba." "Haba Sani, haba Sani, yanzu ba za ka bari na ga ‘yata ba? Ko mutuwa ta yi ba za ka bari na ga gawarta ba?" "Halima, Sabira bata mutu ba, ki je gida ki mata addu'a, Allah ya farfaɗo da ita. Likitoci sun yi iya nasu, yanzu addu'a take buƙata." "Ni fa ba zan je gida ba sai na ga ‘yata," Hajiya ta kafe. "Abba, please ka bari ta ganta," Khalifa ya roƙa. Salim da Ashraf suka gyaɗa masa kai alamar sun yarda da hakan. Lokacin da Hajiya ta ƙyalla ido ta ga Sabira kwance an jona mata oxygen a hanci, sai ta sake saka sabon kuka. Ashraf da Salim suka janye ta daga wajen. Bayan tafiyar su, Dad ya kira Abba yana tambayar ya jikin Sabira, saboda Ashraf ya briefing ɗinsa wai Sabira ta sha hypo. Abba ya ce da sauƙi, ya masa bayanin da likita ya musu. Likitan ma ya ce ba don an kawo ta da wuri ba da shi kenan. Da alama ma ta sha abin ya jima, shi yasa har ya saka wa kwakwalwarta shock. Dad ya yi addu'a tare da ƙarfafawa Abba gwiwa. Lokacin da su Salim suka koma gida, Salim ya haura sama ya duba ɗakin Sabira inda ya gano suicide note da ta rubuta. Tana ba wa Abba da Hajiya haƙurin kunyata su da ta yi, sannan ta sake nanata wa Khalid akan tana son shi. Sharrin shaiɗan ne kawai ya sa ta ji akwai wani namijin da ya fi shi. Ba su jima da isowa gidan ba, Ashraf yana tare da Hajiya a falo yana ba ta haƙuri Khalid ya shigo. Ya yi ta kiran nambar 'yan gidan babu wanda ya ɗauka, shi yasa hankalinsa ya bashi ba ƙalau ba ya taho gidan. Ganin Hajiya a yashi a tsakiyar falo, ga kuma Kaisa da Maryama a kudundune akan kujera sun yi jugum, jikinsa ya bashi wani mummunan abu ya faru. He felt betrayed da abin da Sabira ta masa, amma har yau bai ji ya daina santa ba. She was his first love, kuma har yau soyayyar tsakani da Allah yake mata. Bakinsa na rawa ya ce, "Me ya faru? Me ya samu Sabira?" Hajiya ta ce a fusace, "Me ya kawo ka nan? Dama kashe min ‘ya kake son yi? To Allah bai amsa addu'arka ba, ‘yata za ta tashi da yardar Allah." Idanunsa tuni suka kawo ruwa, ya rasa ma me zai faɗa wa Hajiya, kuma babu wanda ya gaya masa abin da ya faru har yanzu. Salim da ya fito ya same su a haka sai ya ja hannun Khalid suka fita. Tunani ya yi gara ya koma can asibitin don Abba ya dawo gida. Gashi da Hajiya ta birkice, Abba ne zai iya handling ɗinta. Beside, bai kamata ya bar Abba a wajen ba, shi ma he needs rest. Yau ɗaya ya fara tunanin a shekarun Abba ba komai ya kamata a ce shi ke yi ba. A waje Salim ya faɗa wa Khalid abin da ya faru, ya kuma nuna masa suicide note ɗin da Sabira ta rubuta. Khalid ya riƙe takardar jikinsa na rawa. Salim ya ce, "Mu je asibitin ka ganta."
Khalid ya bi shi jiki a sanyaye. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.